Me yasa so na gaskiya baya buƙatan kuɗi? Masu kallo da sauraro, kamar dai yadda aka saba, suna na Abida Adam, wacce ta saba kawo muku maudu'i namu mai farin jini wanda zai ƙara mana ilimi, zamantakewan duniya, abun ban haushi, farin ciki da kuma abun barkwanci. To yau kuma maudu'in namu shi ne don gare mu masoya, gare ku masoya, samari da 'yan mata. Me yasa so na gaskiya baya buƙatan kuɗi? Masu kallon mu, iyayenmu, yayunmu, samarinmu, 'yan mata, ƙawaye da kuma yayuna. Na san da cewa kamar ma mu mata, na san da cewa kin san ni. In fa kina son mutum tsakani da Allah, ba ma kya taɓa lissafa me yake da shi, me ya ajiye, me ya bayi da shi. In kina son mutum tsakani da Allah, ke har ji kake ma za ka iya ɗauke wa mutum nauyin wani abu. In kana da shi ma za ka ɗauke, ba ma za ka iya ba. In dai za ka dinga ma neman ka taimaki mutum ne, ka dinga neman tayi a wurin shi. Wannan shi ake faɗi, wato like so na gaskiya kenan. Ba ka buƙatan abun da mutum zai maka. Ba wai kuma dan mutum ya maka shine ke nuna yana son ka ba dama. Kamar yadda wasu mu suke tunanin cewa sai fa mutum na min shine yake so na. In baka da shi ka matsa, ga masu yi nan su zo mu yi da su. Soyayyan gaskiya baya buƙatan kuɗi. Shi soyayyan gaskiya a zuciya yake, ko in ce a jini yake, wanda kai karan kanka kake jin fa kana son mutum. So na haƙiƙa. Kai wani ma baka taɓa ganin shi ba, ƙila muryar mutum kake ji. Baka taɓa ganin kalan fuskokinku ba, baku san junanku ba, amma menene nan da ke soyayya ce tsakanin da Allah tsakaninku. Za ku dinga ba wa mutane mamaki. Wasu ma in sun ji kuna hira, ko wasu in sun ji kana kiran sunan mace, sai su ga kamar a'a, ƙila ma jiya daga wurin ta kake, alhali ma ba a san inda take ba, baka san inda take ba, baku san junanku ba. Wannan shi ake kira da soyayya na gaskiya. Yawan zuwa fira, yau ka zo, gobe ka zo, jibi ya zo, yau ya zo, gobe jibi ya zo, ba shi ne ke nuna cewa a'a, soyayya ce ta gaskiya ba. Kuma ita ma ba hakan ke nuna maka cewa son ka da gaske take yi ba. Na yi imani da abubuwan nan. In fa kina son namiji tsakani da Allah, wallahi mata, mu faɗi gaskiya. In kina son namiji tsakani da Allah, ba kya damuwa da ke ko bari ma hanci ne bai sai miki ba. Naira guda biyu 50 ne ko? Ba kya damuwa da wannan. Bai zuwa kanki, ba kya ji, kuma hakan ba zai taɓa mutuncin shi ko hakan ya taɓa soyayyan da kike mashi ba. Sai dai maganar shi ma da zai dinga miki ji kullum soyayyan shi suna ƙaru, yana ƙaruwa ne nan. Kuma me akwai dalilai da ke kawo irin haka. Na farko dai daman kana son mutum tsakani da Allah. Tsakaninka da Allah. In dai tsakaninka da Allah kuma kake son mutum, babu wani abun da bai kamata ba, to yana kawo wannan. And kuma na biyu, kamalanka. In fa mutum na son ka tsakani da Allah, ba zai duba gidanku ba, talaucin gidanku ko menene ba. Kin ga bai duba kuna da kuɗi ko ba ku da kuɗi ba. Kawai shi dai abin da yake so a cikin gidan shi yake so ya samu. Kamar iri ne na gona. Iri mai kyau yake so, ba wai abin da ke ƙunshe da irin ba. Za ka iya buɗe masara ka ga babu 'ya'ya a ciki, ka ga ai yayi asara. Wani masaran kuma ka gan shi daga babu ganye, kana buɗewa 'ya'ya ne nan a ciki. To irin abin kenan. Ba wai gidanku yake dubawa ba, haka kuma ba wai dubawa take adadin kuɗinka ba. Soyayya na gaskiya ne nan. In fa budurwarka ba ta maka irin wannan soyayyan, bari mu gaya muku. Maganin gaskiya, sai ka jira kana baya tukunna da sauranka. In fa budurwarka tana dage maka, wane baka min kaza ba, baka min kaza ba, baka min kaza ba, sai ka min kaza, kana baya. Ihsani yana da daɗi, amma menene nan? Kar ka manta, kar ka yarda ka tabbatar da cewa budurwarka mai son kuɗi ne nan. Dan dai in mai son kuɗi ce, gaskiya ba son tsakanin da Allah take maka ba, ba soyayyan gaskiya ba ne nan. Wanda hakan na nuna cewa idan fa ta samu wanda yake da wannan abun da take nema a wurinka ba ta samu ba, ta je gare shi. Amma kuma shi soyayyan gaskiya, in tana son ka, in kana tura amalanke ne nan, in tana son ka tsakanin da Allah, hakan bai damunta. Ko da masu motoci za su ta zuwa, a'a, ita ba haka take hanguwa ba, ba wai kuɗin da suke da shi ko menene ba. Wasu mata sukan ce da ke aure namiji yana goma maki Yana ɓata miki rai kina karo da tuwo, gwara ya ɓata miki rai ki buɗe fridge ki sha ruwan sanyi. Ruwan sanyin baya sanyaya zuciya, sai dai ka ji zafi. Gwara daman ka tabbatar idan kana son abu, in ya ɓata maka rai za ka ɗan ji da sauƙi sauƙi, tunda ko banza ka san kana son shi. Amma daman can baka son abu, shi ma kuma fa zai gane cewa ba shi kike so ba, abin shi yake so. To shi soyayya na gaskiya, kuɗi baya cikin soyayya na gaskiya. Muna fa ƙara faɗi, ina ƙara faɗi. Don ba mutum na miki kaza, na miki kaza, ba hakan shine ke nuna yana son ki ba. Kuma dan gidansu babba ne nan, ko 'yar wani ne nan, 'yar wani babba ne nan, kada ma kai tunanin za ta so ka, ba ma ta son ka. In dai mutum ba zai so ka a yanda kake ba, to ba soyayya ne na gaskiya ba, kawai ka yi haƙuri. In mutum zai dinga gaya maka, a'a, amma ne ka fi ƙarfin kaza, ya kamata kai kaza. Kin ga na farko yana nuna miki cewa, tana nuna maka cewa ta raina arzikinka, ko ta raina background ɗinka, ta raina start up ɗinka. Mutane man cewa suke yawancin wayanda suke da arziki, ko wani gan shi suna da aure masu arziki ne, ƙila suna auren ne nan Allah ya albarkaci neman mijin, ko Allah ya albarkace su. Wani zai ta nema, zai ta nema, zai ta nema kaman ba gobe, amma bai samu. Sai ga wani da ya zo a baya bayan shi, nan da nan Allah ya albarkaci abin. Ba wai kuma dan ya manta da kai ba ne nan. A'a, kawai sama ranka, ki sama ranki cewa in abokin arzikinki ne mutum, abokin arzikinki ne, ki so shi tsakanin da Allah. To in fa kina son mutum so na gaskiya, babu abin da ke kushe shi, babu abin da zai kawo miki a zo a gaya miki ki ji baƙin ciki, babu wanda zai zo ya ce miki wane kaza yayi abu kaza ki ɗauka. Abin da kike tunani kullum, ya za a yi in taimaki wane kaza, ya za a yi na taimaki wance, ya za a yi rayuwa ya mata sauƙi. Za ka zama mai bata shawara ne, ka zama kamar yaya, ka dinga guiding ɗinta. Haka soyayya na gaskiya ke. To bari in gaya miki, in dai saurayin ki bai miki irin wannan, ko miki kai daidai ne nan, ko miki kai daidai ne, saurayin ki bai nuna miki laifin ki, gaskiya ƴar uwata ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, kina tsaka-tsaki, baki san wanne kike ciki ba tukunna. Amma menene nan yau wance kin yi abin da bai dace ba. Soyayya ne na gaskiya, ba wai kawai abin nan da kika yi bai yi ba, anshi kuɗi je ki kaza, nuna miki yake yana da shi, kuma dan kuɗin shi ke tare da shi, in bai da shi kuma ya san matsayin ki a wurin shi, ke ma zai nuna miki matsayin shi a wurin ki. Me zai hana bara mu soyayya nan tsakani da Allah ba? Shi fa soyayya ma tsakani da Allah, daɗin shi da garɗin shi daban yake. Kamar madaran turare, kamar kuma asalin kindirmo yake, kun san ya bambanta da tsala. Masu kallo da sauraro, da fatan da ni da ku za mu haɗu mu gyara. Kuma menene dalilan da yake sa ba a samun irin wannan soyayya na tsakani da Allah? Ko da zaka ji wasu matan suna faɗin, suna koke da cewa sai sun yi amanna da mutum ya zo ya yaudare su. Menene ke kawo irin haka ku maza? Me yasa irin hakan ke zuwa daga gare ku? Me yasa yawancin mata ke irin wannan kukan daga gare ku? Haka su ma wasu mazan suna cewa mata mayaudara ne. Ni abun sai ka ji ka rasa ma wanne ne za ka ɗauka. Namiji na mata mayaudara ne, mace na maza mayaudara ne nan. Maza ba su da amana, mata ba su da amana. To su waye masu amanan? Ba bil'adama ba ne a cikin ku, yaya ne? Mu ne fa za mu gyara komai. Kuma na san ka sani, ke ma kin sani. Mu ne za mu gyara tsakaninmu, mu'amalanmu da mutane. Mu'amalanki da wanda kike so, sanin darajan shi. Kuɗi ba daraja ba ne. Dan mutum na da kuɗi ba shine arziki ba, ba yana nufin yana da arziki ba ne nan. Ki tabbatar da cewa in kina son mutum, kin san darajar shi kuma yana da arziki, ba wai yana da kuɗi ba. Ba yana da shi account ko takarda ko wani kadara ba, amma mai arziki ne nan. Kin sa ma ranki cewa tsakaninki da Allah kike son shi. Sai ki ga rayuwanku ya tafi abu mai sauƙi, rayuwanku ya tafi cikin sauƙi ba tare da wahala ba. Haka fa shi kai ma fa. Idan kana son ta tsakani da Allah, so na tsakani da Allah, ba ka tunanin cewa a'a, mummuna ce, ni tsarin jikinta bai mun ba, gidansu bai mun ba, kai abu kaza nata, abu kaza nata yana da kaza, ba ka duban wannan. Kawai kai dai itan kake so. Wannan ne soyayya na tsakani da Allah. Duk wanda ku ji ana cewa ni na rasa ma me ya gani a jikinta yake so, wallahi son tsakani da Allah yake mata. Oho, me za ki yi da shi? Mutum kaman abu kaza kin lale mashi? Gamo na jinin kenan fa, soyayya ne tsakanin Allah. Amma yin gaya maka, in baka jin irin wannan, in ba a ce maka irin wannan akan budurwanka, to dan Allah in kana son ta, ka ƙara kai ma ka yi examining ɗin kanka. Shin kana son ta da gaske ko kuwa da sauranka? Masu kallo da sauraro, da fatan wannan maudu'i namu ya nishaɗantar da mu kuma ya faɗakar da mu kuma ya kawo mana Wasu abubuwa da za mu ji kuma mu amfana da su, muka ji kuma za mu amfana da su, wanda kuma zan so in ji ra'ayoyinku kamar dai kullum a comment section don mu ji ina ne matsalanki, ina ne nan ake, ina ne tufkan yake, ina ne kuma waye yake yin warwarar, shin matan ne ko mazan ne ko duka ne nan. Ni dai bana ciki. Yawwa, ni bana ciki. Amma dai in ji kai ne ko ita ne nan ko ku biyu ne, ni dai ku sani a gefe na faɗa, saboda ni ina son saurayina, ina son shi so ne tsakani da Allah. Kai kuma ban sani ba, amma dai ina son saurayina ne dai tsakani da Allah. Da ke da shi ku bincika kanku, menene matsalan? Me zai kawo muku cigaba? Me zai taimake ku? Masu kallon mu, da fatan za mu gyara don mu gudu tare kuma mu tsira tare. Kuma zan so kamar dai yadda nake faɗi a kullum, ku danna mana alamar ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryen mu zai zo muku. Kada ku manta ku yi mana like, ku yi subscribing, and kada ku manta ku ije mana ra'ayinku a comment section. Taku har kullum Abida Adam, na gode.